Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau kashi ne 23. Murtala, wata yarinya nake gani a gidan nan? Wata kyakkyawa ko mama? Ba ta miki kama da Aba? Wani irin Aba kai ana magana hankali ka dinga hauka. Ai baki ganta ba mama, magana kyau sai kin kalle ta tun daga sama har ƙasa yadda kika san 8. Jiwa tare a ɓaci ta ce, "Il baka da hankali. Ɗan ɗin uwar me?" Sauran kawai zance ne dan kada ya marama. Mama ya haƙuri, batun sa abu suke sana kasa samun nutsuwa ne. Murtala bana bacci ni ma wallahi. Ga Zainab nan matarsa, jiya nan ta hina tana min kuka. Yanzu yaya zami? Ko kuma za ka koma ne? A'a ki bari tukunna mu gani idan ba a sake siyo ba. Kin san har Amadu ya biya kuɗin. Kuka mama ta fashe da shi. Wai Murtala, ta yaya Amadu yake samun kuɗi? Wannan abin yana min baƙin ciki. Ni ma haka mama. Amma kin san wannan karan asirin kuɗi za mu yi masa yadda yana taɓawa za su lalace. Yau Murtala, abin da ya kamata mu yi masa tuntuni kenan. Yanzu ita yarinyar nan fa, wai ‘yar uwar Hajiya ce? Ai wallahi ba za ta sabu ba. Yadda bai bani na ɗauko Hajja ba, haka ni ma ba ta isa ta ɗauko wata ‘yar ƙauye ba. Maryama, magana nake miki fa, za ki zauna ba ki gyara jikinki ba? Yanzu ba za ki surgery ɗin ba? Ki fa ajiye mutu a gefe, dukan mu za mu mutu. Ba ki ga yadda aka yi min ba ne ba? Na gani Hajiya Nafisa, kin yi kyau sosai. Ni ma to zan je a yi min. Na san Aba ba zai taɓa ƙara aure ba kuma. Ko menene zan masa ba zai iya rabuwa da ni ba. Fushi ne na ɗan lokaci, daga nan kuma bai ƙara yi. To amma kika tsaya tunani, kika ce ma account ɗin Malik akwai sama da 5 million. To me zai tsayar da ke Hajiya ta? Ai kawai ki zuba gayan ki wallahi. Haka za a yi ƙawata, an gama magana. Ko da daddare tare da Batul Rahi ta ci abinci, sai da suka gama sannan Hajiya ta gyara mata komai nata, ta nuna mata shuwa da yadda ake sawa. Sannan suka yi karatu, ta koya mata yadda ake yin addu'ar bacci. Da safe ma sai da Rahi ta gyara ko ina, sannan Hajiya ta ce da kawai a ba ATM ɗinsa. Tana zuwa ɓangaren Maryama ta tara suna karyawa, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe su. Maryama ce ta zuba mata ido ta ce, "Aba, ba ya aikin nan bace ba?" "Wannan diyar Hajiya ce," ya faɗa a yanki. "Diyar Hajiya? To na ga ATM ɗinka a hannunta. Baki ji me ta ce ba in ji Hajiya?" Idan sai ya ɗago ya zuba mata. "Rahinat, ku shirya yanzu zan ajiye ku a makaranta." To ta ce, ta fita tana ganin tsananta idan Maryama. "Makaranta Aba? Wani ɗanki ne? Kin dame ni da tambaya. Baki san ɓangaren Hajiya ba ne ba? Ki je ki tambaye ta mana, ni umarnin mahaifiyata kawai nake bi. Miki waye ban mata breakfast ɗin, dan ya san in ya ci gaba to tabbas za ta kai shi bango ne. Sosai ran Maryama ya ɓaci saboda yadda ya tashi ban mata gurin. Ba daidai na girma kake min wannan abubuwan ba? To gwara dai ne surgery ɗin nan. Muna nan zaka na bi na. Ta faɗa tana tashi ta shige ɗakinta cike da nuna rashin damuwar ta ga rashin ƙarasa breakfast ɗin. Ko da ta koma ɓangaren Hajiya, gaya mata saƙon Abatai. "To, maza ki zauna ki karya, sai ku tafi." "To Hajiya," ta faɗa tana zaunawa kusa da ita. Hajiya ce ta kalle ta, ta ga irin zaman da ta yi ta ce, "Ita mace ba ta ware kafafuwa idan za ta ci abinci. Kin ji Rahinat, ki dinga haɗe kafafuwanki, ba ki ga Batul ba yadda take yi? Kin fa fara zama 'yan mata, sai kina nutsuwa. Sannan wannan zaman tiles ɗin da kike yi, illa zai yi miki. Kin mace ce kin ji, ki daina. Idan kin fi jin daɗin ƙasan, to ki zauna akan kafet ko kuma kujera." "To Hajiya, zan gyara." "Yau za ki fara zuwa makaranta, dan Allah ban da shiririta. Kin ga yanayin jikinki na girma, sannan kina ganin dai shekarunki. Yanzu kenta kina JSS 3 ko SS1. Amma saboda babu abin da kika iya, sai dai a saka ki a primary 4. Idan ya so zuwa gaba idan kika mai da hankali, sai a canza makaranta a ƙara miki aji. Amma idan baki mai da hankali ba nan zaki zauna. Babu abin da yafi ilimi, ki dage ki karatu, babu mai auren jahila kin ji?" Murmushi ta yi wanda yake mata kyau sosai. "Hajiya ai ina son karatu, ina ce babana ya saka ni sai ya ce ba shi da kuɗi. Ina shi ta kuma tana da su, ita saka shi ta kaɗai bata saka ni ba. Shi yasa idan ta bani tallahi na laɓe ta taga aji ina sauraron abin da malamin yake koya musu. A can ma na iya soro da go da kwama." A bari shigo sa kenan yana sauraron ta ya saka dariya. Da Hajiya da Batul da ta kusa faɗuwa saboda dariya sai da suka kalle sa. "Dare me kuke mata? Karki da kin ji yarinya ta. Turanci sai kin fi masu yi miki dariya." "Da gaske Hajiya?" Kallon ta Hajiya ta rungume ta. Saboda ita ya cikin ranta take magana. Mu dariya su Batul bata dame ta ba. "Insha Allah wata rana sai an kira ki Dr. Hinat." "Hajiya ina makara fa, sai sauri." "A'a fa ba, kakkar ki ta min yarinya. Idan zaka makara ka tafi na kai ta." Murmushi yake yi na faɗin Hajiya rigima a ransa. Sai da suka gama a tsanaki, sannan Hajiya ta ce, "Banda wasan banza da Hinat. Ki tsaya ki yi abin da aka yi kin ji? Na san wasu za su yi miki dariya. Ki mai da dariyarsa hazaka ki kin ji yata." Dagawa Hajiya kai tai, rungume ta Hajiya ta ce, "Allah ya miki albarka. Ubangiji ya baki ilimi mai albarka kin ji?" "Hajiya Allah ya kaunace ki. Amin yata." A bayana kallon sa yana dariya ƙasa ƙasa. Ba ƙaramin mamakin irin san da Hajiya take wa yarinyar nan yake yi ba.
Shi ya saka ya saki jikinsa shi ma yanzu. Dan dai abin da zai faranta wa mahaifiyarsa rai ne, to zai ba da gudunmawa a haka. Ko da suka tafi, Batul tana gaban mota, Rahina baya har suka isa makarantar. Daga kanta Batul ta tana kallon Aba ta ce, "Aba, British fa na gani." Murmushi ya ce, "Menene?" Da tsada ba sosai, Aba. Yaran manya ne a nan. Hajiya ce ta ce ita take son na saka ta. Kin ga ko dole a saka ta ai. Allah ya saka da alkhairi. Ka ce Rahin ƙauye ta kusa dawowa Rahinat ɗayar birni. Ka ce Rahin ƙauye ta kusa dawowa Rahinat ɗayar birni. Murmushi yayi, har Batul ta fita ta buɗe mata mota. Anti Tulu, Rai ta faɗa tana riƙe hannun Batul. Ke na gaya miki ba suna na Tulu ba, suna na Batul. Ya haƙuri, ban iya ba ai shi yasa, ki koya min. To ki dinga ce min Fatima, sunana kenan. A'a, sunan inna ta kenan, ba zan faɗa ba. Babana ya ce babu kyau. To sunana Batul, Batul. Allah ya ƙara ce min Tulu ba zan kula ki ba. Ki yi haƙuri, zan gyara. Yawa ƙanwata, menene? Motar mai kama da mutum ba sanyi, wai kankara yake sawa ne? Aba ne ya murmushi ya rufe motar sannan ya kalle su. Baki da ya gani da jambaki. Maza ki goge jambakin nan. Saurin gogewa ta yi sannan saka bayansa. Haɗaɗɗiyar makaranta ce da kana shiga za ta fara yi maka welcome har sai ka bar gate sannan a yi checking ɗinku. Daga nan sai ka zaɓi ƙofar da za ta sada ka da kowane ɓangare. Idan ɓangaren mai makaranta ko ɗalibai ko sport ko kwamfuta duk dai. Ga liduna masu kyan gaske. Anti Tulu, wai ƙasar waje ne? Ki makarantar da zaki dinga zuwa ce. Har suka ƙarasa wani ofis, Rai tana zuba idanuwa. Gaisawa suka yi cikin yaren Turanci da Aba da principal ɗin. Wannan ce yarinya. This fine girl, sir? Ka ce kuma ba ta taɓa zuwa school ba. Yes, ba ta taɓa ba, babu abin da ta iya. Ko ABCD. Sa ba za mu iya saka wannan babbar yarinya a primary ba. To ya za a yi yanzu? Abin da za mu fara shine lesson zan saka ta JS3. Ya yi mata yawa JS3 sir. Aba ya faɗa. Don't worry. Za mu sa mata lesson guda uku kafin ta shiga aji da during break da kuma after closing. Shine abin da za mu yi mata. Wata haka ma gaskiya za ta ba mu matsala saboda ta girma da yawa. Mu school ɗin 'yan shekara 15 su ne 'yan SS3 gaskiya. 'Yan primary 5 ma are very young and they are all brilliant. Then how much is the fee? Well, with her lesson 500K for now. But after ta gama lesson 300K per term. Batul ce ta kalli Aba. Haba, kuɗin yayi yawa wallahi. Okay, please, can I make transfer? Yes sir. Haka Aba biya komai nata har da tafanta. Sannan aka tafi da ita class. Batul ce ta riƙe hannunta ta ce, "Kar ki ji tsoro kin ji 'yar hajiya, ki tsaya ki yi karatu kin ji? Ki yi ƙoƙari. Babu ruwanki da dariya a ajin ku kin ji?" To, Aba bai ce komai ba sai waje ma da ya nufa. Wani makekin aji suka shiga, inda tana ɗaga idanta daga kusan duk yara ne a ajin. Dan ba za su fi shekara 10 ba, a taƙaice dai ta fi kowa girma a ajin. Da kanshi principal ya gabatar da ita a gaban ɗalibai. Wannan sabuwar zuwa ce, sunanta Rahinat Abdullahi. Kallon sai tana mamakin ta yaya san sunan mahaifinta bayan ita kanta bata sani ba sai bayan mutuwarsa, tunda da Audu suka san sa. Dare yan ajin ita ce ta dawo da ita daga tunaninta. Wata ce ta fara cewa, "Big Mama ka kawo principal." Kowannen sai na yaba mata magana. Abin da ba jin Turanci take ba, bata san ma me suke cewa ba. Sai ɗinta ya nuna mata da hannu, ta je ta zauna. Yana fita malamin maths ne ya shigo, babu wanda ya kula. Tunda ta lura da cikinsu babu mai yin Hausa. Wani yare suke da ita ko malamin ƙauyensu ba ta tunanin ya iya sa. "Good morning sir," ta ji 'yan class ɗin sun ce. Malamin ne ya ce, "Good morning. So today we have a newcomer." Wata Amina ce ta ce, "Yes, we have a new big mama, sir." Malamin maths ne ya ce, "What is your name?" Rai bata san me ma ya ce ba. Ya ƙara maimaitawa, ita dai ta kwalalo masa ido. Hakan ya saka yi tunanin ko kurma ce. Sanin sharaɗin makarantar na babu kurma ya saka shi maimaita mata. "Uncle, I don't think she can understand or speak English. Yaya sunanki?" Cewar maths teacher ɗin. "Suna na Rahi, diyar Baba Audi." Dariya 'yan ajin suka saka, shi ma dariya ya saka, yana nufi kusa da seat ɗinta. Ya ɗauki book ɗinta ɗaya. "Your name is Rahinat Abdullahi. Your name is Rahinat Abdullahi," ta maimaita. Dariya 'yan class ɗin suka yi mata. To sai da ya ji cikin ransa. Hakan ya saka yi wa student ɗin tsawa suka fara karatunsu. Tun da ya fara har ya gama bata san me ya ce ba. Haka malamai suka shigo suna ta mata dariya sosai. Maths teacher ana fita break ya je samu principal. Ya gaya masa it's very difficult for her. But karatun da ta saurara baya tunanin za ta iya sai dai nursery. Muna nan da kai Uncle Fahad. Za ta zama best student in this school. Ai wuyarta ta iya shine wahala. And ina kokarta mata, ni da kaina zan mata lesson. Okay sir. Lokacin break, principal da kansa ya zo tafi da ita wani aji. Suka fara koyarwa. Sun fara da ABCD. Cikin minti 10 ta iya shi, daga nan ya fara koya mata 1 2 3. Shi ma ta ɗauka, kusan har aka tashi suna abu ɗaya. Cikin ikon Allah har sun yi nisa. Sai da Batul ta zo ɗaukanta suka tafi gida. Tun a mota da yake kuka, sai da Batul ta lallashe ta, dan ta san daman dole ta fuskanci irin wannan. Ko da suka je gida, abinci kawai ta ce suka yi Islamiyya.
Ita ma Hajiya ta kai ta da kanta. Sannan akwai malaman da za su na koya mata bayan an tashi. Lokacin tashi 5 ne, amma ita tana da ƙarin minti 30. Tana dawowa ta zauna kusa da Batul ta ce, "Ƙwaƙwalwa ta za ta fashe wallahi, ashe haka jahilci yake?" Hajiya ce ta ce, "Ba za ta fashe ba, sai dai ta buɗe. Ki dai ki mai da hankali sosai. Yanzu yi wanka ki sallah sai ku ɗora da Batul. A bayana nan shigowa shi ma." Wanka ta yi, ta ƙara karanta Batul abubuwan da ake karantawa da sallah. Kin ga magariba ita ce mai uku, ko anti? Sai isha'i huɗu, sai asuba biyu, sai azhar da la'asar biyu. Sannan ta karanta mata abin da ake biyawa. Eh Rahina, daidai ne, ashe dai kina fahimta. Ranar da aka saki su Abbas, duk wanda ya gansa ya tausaya musu, hatta mama sai da ta tausaya musu. Haka ta saka su a gaba, ta dinga kuka tana faɗin sai ta ga bayan Hajiya Fulani da zuri'arta. Daga ƙarshe ma gurin dattijo ta yi, ta sa masa kuka, tana faɗin baya son ‘'ya'yansa. Idan kika ƙare min maganar yaran nan, to tabbas Hauwa zan ɓata miki. Maganar da yake kuma ta Rahinat, ke ma in kina so ai sai ki riƙe, ban hana ki ba. Akwai lokacin da na taɓa hana ki aikin lada ne? Babu wacce zan hana a cikin ku. Sannan ki jawa yaran ki kunne, babu su babu ne. Wannan wacce magana kake, Alhaji? Yaran nan fa asiri aka yi musu, kowa ya san wannan. Dama na san Ahmad ba zai. Kina ƙara sawa ki tafi gidanku. Sha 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 wacce ba za ta taɓa ganin alkhairi a rayuwarta ba. Kullum baki da aiki sai ganin sharin mutum. Sun cinye ya biya ya fidda su, shine da abin da zaki saka masa kenan? Hawa'u, na gaji da lamarin ki wallahi. Kuka kawai ta saka ta bar ɗakin nasa. Maryama kuma asibiti ta daga gidan Hajiya Nafisa zuwa gurin doctor ɗinta. Kawai ta yarje masa a yi mata aikin, za ta je da cika masa kuɗinsa. Ashe baka da hankali, Suleiman? In ban da hauka me Basma ta yi maka da za ka yi mata irin wannan mugun duka na fita hankali? Duka hannuwan ta bi ka karya. Ko ka fara shaye-shaye ne ban sani ba, ko kuma aljinu ne suka hau kanka? Barista ya ɗago kanshi, idanuwan shi sun fara canza launi. Cikin ɓacin rai ya fara magana. Hajjaju, da ki san abin da tsinanniyar Basma nan ta aikata min, hatta da uwar da ta haife ta sai ta tsine mata wallahi. Basma fasika ce ta kar. Kai, ya ishe ka. Kanka ɗaya kuwa, Suleiman? Ka kuwa san abin da kake cewa? Anya noti ɗin kanka bai kwance ba? To bari ka ji, idan ma wannan shege yarinya ce ta juye maka ƙwaƙwalwa, ba abin da ya dame ni. Zancen saki da na ji kaiwa Basma, ina so ka sani a matsayin saki ɗaya yake. Saboda haka kai gaggawa mayar da ita tun kafin raina ya ɓaci. A tsorace barista yake kallon mahaifiyarsa, mamaki yake yi. Yaushe Hajjaji ta zama mai son zuciya har haka? Sai kuma ya danganta hakan a matsayin bata san girman laifin da Basma ta yi ba, shi ya saka take faɗin haka. Saboda haka cikin sanyin murya gami da takaici, ya shiga faɗa abin da Basma ta yi wa Rasulun. Cike da zallan mamaki ya ji Hajjaji tana tafa hannuwa haɗe da salati kafin ta ce, "Kai Suleiman, ba na son ƙazafi, wato waccan yarinyar ta ci galaba akan ka kenan. Dama Samira ta faɗa min, malamin ta ya gaya mata asiri ta yi maka, ta shiga tsakaninka da matarka, sai yanzu na ƙara gaskata zancenta." So sai ran barista ya ƙara ɓaci da jin kalaman da ke fitowa daga bakin Hajjaju. Da kire iya cewa da ita, "Hajjaju, na riga da na furta mata saki uku, aure tsakanina da ita ya haramta. Idan kuma baki yarda da hakan ba, bara na ƙara biyun da kika ce sun yi saura. Ni Suleiman Abba Garkuwa, na saki Basma saki biyu." Tas! Tas! Tun kafin barista ya ƙarasa magana, Hajjaji ta tsinke shi da mari biyu a jere da juna. Ana tarfe shi da faɗa. "Baka isa ba Suleimanu, wallahi baka isa ka kunyata ni ba. Dama mahaifinka ba san aurenka da Basma yake yi ba. Da zarar wannan ƙazabin da kai mata ya je kunnensa, na tabbata matakin da zai ɗauka, hannu sai ya sha ba. Saboda haka ina mai umarta ka da kai abin da na ce. Kuma bana son magana nan ta je kunnen mahaifinka. Ka ji na gaya maka. Wallahi al'azim Hajjaju, duk abin da na faɗa miki akan Basma babu ƙazafi a cikinsa. Zaki ma iya tambayar Rasulun ki ji ta bakinsa. Idan ni ƙazafi ne mata, ai shi Rasulun bai san ƙazafi ba, balle har yayi mata shi. Allah rufe man baki. Ko kana so ko baka so sai Basma ta koma gidanka. In ya so ka yanka ta." Murmushin mugunta barista yayi tare da miƙewa, ya zuba hannun shi aljihun wandon shi. Ya kalla Hajjaji da fasatattun idanuwan shi ya ce, "To ai shikenan. Za ta iya dawowa Hajjaju. Ko ba kuma zan yi amfani da shawarar da kika bani akan ta. Da farko ko kaɗan tunanin bai kai na yanka ta ba, amma yanzu kina faɗa sai na ga abin da ya cancanta ne mata kenan. Domin barin ire-iren ta masu yaɗa fasadi a doron ƙasa masifa ce babba." Yana dasa aya, Basma ta kurma ihu tana faɗin, "Wallahi la'azim Hajjaji saki uku yayi min. Ke ko ba saki uku ba ne, ban ga uban da isa ya mayar da ni gidansa ba. Duk abin da ya faɗa a kaina gaskiya ne, na yi yunƙurin ɓata Zulum dan kawai na ƙara haddasa fitina tsakaninsa da Salma. Saboda haka ki ma daina zancen na koma gidan wannan mugun wanda babu burbushin imani a zuciyarsa. Duk abin da ya faɗa zai iya aikatawa, don haka ina son rayuwata. Ki bar ni kawai na ji da karyayyun hannuwana." Wani mugun kallo barista ya watsa mata gami da yin ƙwafa, ya juya abin sa ya fice daga ɗakin. Hajjaji wacce ta daskare saboda mamaki, cike da borin kunya Hajiya Samira ta shiga zazzaga masifa ta rashin dalili, sai zage-zage take yi. Daga ƙarshe ma cewa ta yi Hajjaji ta tashi ta ɓace mata da gani. Jiki a sabula Hajjaji ta baro asibitin ta dawo gida. A daidaita ma ta shigo, ba ta tsaya jiran direban ta ba. Haba Ado, haba Ado, wani irin kalar zubda mutunci ne kai wa kanka da iyalinka? Irin wannan kadara idan ta samu rufa wa juna asiri ake yi, ba tunawa ba.
Yanzu ina amfanin abin da kai, ka bi ka tuna wa ‘yarka asiri, ka wulaƙanta ta. Yanzu faɗa min, idan ka kori Zakiya ina kake so ta je da ya fi gidan ubanta? Alhaji Sabiu ya faɗa yana mai kafe shi da idanuwa. A fusace hukuma ya ce, ta shiga duniya mana, ko ta kuma gurin wanda ya ɗarka mata cikin su cigaba daga inda suka tsaya. Dan na rantse bata isa ta haifa min ɗan shege a gidana ba. Wa iyasu billahi. Yanzu Ado har faɗa kake yarka ta je ta cigaba da zina? Anya ko Ado kana da cikakken hankali? Duk abin da zaka faɗa yayi Sabi'u, ba abin da ya shafe ni. Gida dina ne gumin jikina, don haka su tattara ita da uwarta su far min gidana. Ki kuma Hawwa'u, bari ki ji na gaya miki. Na gama zama da ke tunda baki da mutunci. Kin gama lalata tarbiyyar ki tana sai da mutuncinta tana kawo miki kuɗi. Na sake ki saki ɗaya. Ku je can ku karata shegu ƴaƴan tsiya. Wani irin kuka Hauwa ta fashe da shi yayin da ran Alhaji Sabi'u ya matuƙar ɓaci. Yana ganin hukuma bai raga masa ba a matsayinsa na yayansa. Duk da ya san halin Ado ba a sa shi ba a hana shi. Duk abin da ya kudurta aniya sai ya aikata. Mutum ne mai masifar taurin kai. Don haka rai a ɓace Alhaji Sabi'u ya miƙe tare da kallon Hawwa'u da 'ya'yanta. Da anta amarya da ke kuka. Gida ya dawo tamkar gidan makoki. Cikin sanyin murya da zallar tausayinsa ya ce, "Ku yi haƙuri Hawwa'u. Daman kun san halin Ado. Ko uwar da ta haife sa ba ta isa ta faɗa masa ya ji ba, balle ni karan kaɗa miya. Allah ya ba mu alkhairi, ni kun ga tafiyata." Yana ƙara shi magana ya sa kai ya fita. Ado kuma yana ganin Sabiu ya fita. Yana ɓangaren sai yana ci gaba da zage-zage da wata uwar babbar riga saka kamar alƙalin ƙauye. Da sauri Rabi'a ta tashi ta bi shi a baya tana faɗin, "Wallahi Alhaji tunda ka saki yayi Hauwa, ni ma ka sake ni, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Dama can bana son ka, auren dole babba na yi min da kai. Ka sake ni Alhaji na ce, ka sake ni." Ta ƙara shi magana a tsawace, wanda aka yi sa hukuma ya taka birki a daidai ƙofar shiga falansa. Ya kalle ta sama da ƙasa ya ja tsaki. Gami da farta, "Ba zan sake ki ba. Idan kina son na sake ki, dole sai babban ki ya dawo min da kuɗi na har da ruwan da na dora masa akai." "Baka isa ba Ado, yau sai ka sake ni, na gama zama da kai wallahi. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Tunda ba kiya so na, me zai hana ki kashe ni?" "Haka ce ku? Ware kuwa, ki kashe ni kawai, na san zaki iya, saboda ku fulanin daji kowa ya sarrafa kunyan ta'adda ne." "Shikenan Ado, za ga ta'addanci ganin idanka." Bai ƙara kula ta bai juya a fusace shige falansa ya datse da ke. Wasu sababbin hawaye suka fara yawa anta amarya zariya a kumatu, domin har ga Allah albarkacin Hawwa'u ne take zaune da Ado, domin ko da yaushe ita ce take bata baki. Domin tun kafin ta haifi Lukman ta so ta maka shi a kotu ya sake ta. Yanzu kuma ya saki Hauwa, zaman me za ta yi a gidansa? Sa'ada da ke zaune a barandar ɗakinta ta yi shiwa ta buga cinya ta shiga yi wa kanta kirari. Tana cewa, "Sai ni Sa'ada kanwan Manu, sarƙa faɗi kirkice a rasa ganin bakinki. Tarnuƙo faɗan Iblisai yaro bai gani ba balle ya raba. Sai ni ƙurungu mugun kifi ana gina ga bindi. Ni Sa'ada tauraruwa ce mai wutsiya, ganin ki babu alkhairi. Duk gidan da na sauka kafin na basa sai na yi ta'asa, don haka mu je zuwa duk sai na watse gidan ya dawo kango." So sai ran anta amarya ya ɓaci, tana wurin da tana faɗin, "Kin koji takaici Sa'adi, kin yi babbar asara. Kina alfahari kike da wannan mummunan ɗabi'a wacce Allah subhanahu wata'ala ya la'anci mai yin ta. Ke da ka ta Rabi'a, ba a musayi yau da ni wallahi alazim, ki kiyaye ni. Ina jin baki taɓa jin tarihi na ba shi ya saka har kike da ƙarfin halin faɗa min magana. Amma bari nuna miki kaɗan daga cikin tugu da makirci na." Ta ƙara shi magana ta shiga ɗakin ta. Sai ga ta fito da galan ɗin mai ɗauke da fetur, ta kalla anta amarya ta saki murmushin mugunta. Ta ce, "Kin san duk gidan da na yi aure bana zuwa ba tare da makami ba, domin gurin ko ta ɓaci. Na tanadi ire-iren sa kala daban-daban domin zuwan irin wannan rana." Cike da mamaki anta amarya ta buɗe baki ta ce, "Me zaki da fetur Sa'ade?" "Kar ki gaggawa Rabi'a, zaba ido kawai ki sha kallo." Bangaren hukuma ta nufa, ta soma bin jikin bango, ta soma bin jikin bangon falonsa tana yayyafa fetur ɗin. Sai da ta karar da fetur ɗin tas, ta dawo kusa da anta amarya ta tsaya. Da sauri anta amarya ta ja da baya. Jikinta yana karkarwa ta ce, "Sa'ade, ba dai kashe Alhaji zaki ba. Ke ko laifin me miki da zaki kashe shi?" Sai da ta ballawa anta amarya kafin harara kafin ta ce, "Wani irin kisa kuma Rabi'a? Ana zaune kalau. Ai Sa'ade ba ta kisa, sai dai tuku da makirci." Tana ƙara shi magana ta ɗora hannu aka. Ta shiga kururuwa tana kiran sunan hukuma. "Na shiga uku ne Sa'ada, za su ƙona min miji, Alhaji, Alhaji. Tun Allah ka fito tun kafin Rabi'a ta babbaka ma wuta, ga ta nan za ta kiyasta ashana. Gaba ɗaya ta zagaye falonka da fetur." Tana jin hukuma ya banki ƙofa, ta damƙi hannun Rabi'a ta sa mata ashana. Gami da jefa mata galan ɗin fetur ɗin gabanta. A rikicin hukuma ya fito, jikinsa yana rawa, idanuwan nasa sun ƙara fitowa ƙuru-ƙuru kamar idan mujiya. Da sauri Rabi'a ta saki ashana hannunta. "Ke wace irin jaka ce Saratu? In ban da dambanci da daƙiƙanci irin naki, sai da komai lalace sannan zaki zo kina gaya min? To wallahi ki sani mutum waɗannan ƴan iskan yaran naki marasa tarbiyya karuwai. Kika kuskure suka fitar da maganar kisan darba ya fita gari. Na rantse da ubangijin sammai bakwai, hakke ba zan bari ba. Dukkan ku sai na muku kisan wulakanci. Kafin nan sai na fitar da bidiyon ki da kike aikata zina da MD, manajan daraktan kamfanin Yayi Talba. Daga ki har manajan na tabbata ba za ku so fitar wannan bidiyon ba. Don haka ki san yadda zaki ki wanke ni tasa idan ƴaƴanki. Ki kuma gargaɗi wannan shegen takadarin ɗan naki Yazid. Ya fita daga sabgata.
Dan ni ba sa'ansa ba ne. Ko ubansa da ya ja da ni lahira na aika sa, balle shi ƙaramin ƙwaro da bai wuce na bige shi da bathroom slippers ɗina ba. Tun lokacin da Alhaji Sadi ya fara magana, Hajiya Saratu Talba take durƙushe a gaban shi, tana rera kuka. Ba kalar roƙon da bata yi masa ba, kar ya cutar da yaranta. Duk abin da yake so a shirye take ta yi masa. Duk da gargaɗin da barista ya wa Salma ta daina shiga sabgarsa, hakan bai hana ta zuwa faɗinsa ta gyara masa, ta canza masa bedsheet, ta wanke bathroom ba. Tuna da ta ta taɓa faɗa mata favorite food ɗin barista da drinks ɗin da ya fi so. Don haka ta yi amfani da wannan damar ta shiga kicin, ta yi mishi ɗaya daga cikin favorite food ɗin shi, tuwon semo da miya agushi. Ta yi masa farfesun kayan ciki, kana ta haɗa mishi pineapple and coconut juice. Ana kiran magariba ta kammala girkin ta kai falon shi, ta ajiye mishi. Ta dawo ɗakin ta yi wanka haɗe da alwala. Sai da ta sallaci sallar isha'i sannan ta zauna a gaban mirror. Ta tsantsar kwalliya ta ban mamaki, wacce ita kanta ta manta yaushe rabon da ta irinta. Haɗaɗɗiyar kubarta da Umma Habiba ta siya mata a gurin Jabdija Baba. Ta bi lungu da saƙo na jikinta, ya subhanallah. Nan take ta rikice da wani irin ƙamshi mai sanyin nutsuwa. Tun aurenta da barista sai yau ta yi amfani da ita. Ta fito downstairs falo ta zuba wa Rasulun abinci ya ci. Ta ƙara ƙamsa falon da turaren garwashi. Sai misalin ƙarfe 10 na dare barista ya dawo gida. Zuwa lokacin Rasulun ya daɗe da yin bacci. Yana shigowa main falo ya shaƙi wani kalar rikitaccen ƙamshi, wanda ya saka shi sakin ajiyar zuciya bai shirya ba. Salma da take hakimci a kushin ta taso cikin sanyi murya ta ce da shi, "Sannu da zuwa, barista." Wani irin faɗuwa gaba ya ji, ya tsare ta da manyan fararen idanuwan shi, yana mata wani irin kallo from head to toe. Sai aka kyakkyawar fuskar ta ya tsayar da idanuwan shi, wani irin kalar kallo yake mata. Sai ya ƙara tabbatar da tsantsan kamar da Salma take da Sarayya. Bambancin su kaɗan ne. Sarayya ta fi Salma tsayi kaɗan, yayin da Salma ta fi Sarayya hasken fata da dogon hanci. Salma round face ne da ita, saɓanin Sarayya da take da doguwar fuska. Idanuwanta sun fi na Salma girma, sai dai na Salma sun fi jan hankali. Dan eyeballs ɗinta farare ne tas kamar madara. Duk lokacin da Sarayya ta yi dariya, sai kuma tunta na gefe hagu sun lotsa, dimple. Yayin da Salma take da shi both side. Kuma ba sai ta yi dariya ba yake lotsawa, ko magana take yi sai ya lotsa. Sarayya ta fi Salma fara'a da san mutane. Cikin ƙanƙanin lokaci Barista Suleiman ya karanci wayannan abubuwan akan fuskar Salma. Da sauri ya ɗauke ganinsa akan ta, ya wani gyaran murya tare da tanke fuska. Shaye da toka ya ce, "Ki, lafiya kika tsare da idanuwa ko kin fara maita ne?" Cikin sauri Salma ta ɗago tana kallon shi da baki buɗe. Ya dage gidan ita tare da furta, "Ko ke ba mai ya bace?" Girgiza kanta ta yi tare da sadda kan nata ƙasa, tana murmushi ƙasa ƙasa. Don ita kanta al'amarin barista yana bata mamaki. Shine bai fara tsare ta da rikitattun idanuwan shi. Yanzu kuma ya zo yana tuhumar ta. "Dala malama, ba ni guri na wuce, ni da gidana kin tsare min hanya." Ya ƙara shi magana tare da ɗan ture ta gefe ɗaya. Hannun shi yana sauka a kafaɗarta. Hannun shi yana sauka a kafaɗarta sai da ta ji wani irin electric shock ya ja ta. Cikin tafiyar nan tasa wacce ke da matuƙar burgewa da ban sha'awa, ya haura mata takalar benen ya nufi master bedroom ɗin shi. Yana tura ƙofa ya tsaye tiris. Yana kallon yadda ta gyara mishi bedroom ɗin nashi. Ga wani kalar kamshi mai narkar da zuciya yana tashi. Tsinta kashi da sako guntun murmushi. Yana so su iya da kaki ɗin hannun shi. Sai da ya wanka ya saka pajamas ɗinsa, ya jawo laptop ɗin shi da nufin duba wani case da gobe zai yi presenting a court. Sai lokacin idanuwan shi suka sauka akan haɗaɗɗun warmers ɗin da ke jira akan babban center table. A hankali ya ajiye laptop ɗin gefen kujera, daga zaunen da yake yi miƙa hannuwansa, ya jawo table ɗin zuwa gaban shi. Ya shiga bubbuɗe warmers ɗin, da ya zo kan miya, ƙamshi mai daɗin gaske ya bugi hancinsa. Da sauri da murfin ya rufe, yana haɗiyar yawu. Laptop ɗin shi ya ɗauka ya fara duduba evidence ɗin da ya tattara domin gabatar da su gobe a gaban alƙali. Duk inda ya so ya basar da abincinta, ya kasa, domin har yanzu yana jin ƙamshin miyar ta a hancinsa. Gashi kuma an yi daidai ya ɗebo kafarar yunwa. Abin da yake gudu, kar ya ci abincinta ta yi tsammanin ko ta fara samun matsuguni ne a zuciyarsa. Alhalin a zahiri ba haka ba ne ba. Kasa ci gaba da aikin yayi, ya mai da bayan shiga cushion, ya jingina. Yayin da hannun shi suke dafa da laptop ɗin, ya lishe idanuwan shi. After some minutes, ya buɗe su da sauri, ya ajiye laptop ɗin. With full confidence, ya buɗe warmer da ke ɗauke da tuwo. Ya ɗauki leda guda na tuwon, ya cire leda ya saka a plate. Da abin da ta ajiye mishi sai da ya ɗiba daidai cikinsa. Ya yi hani'an. Rabon shi da ya ci abinci mai yawa irin wannan tun kafin Sarayya ta rasu. Saboda haka ya kudurta a ran shi ba zai taɓa bari Salma ta fahimci ya susuce akan abincinta ba. Kawai zai nuna mata tunda ita ta kashe mishi mata, dole ta ɗauki dukkanin nauyinsa. Duk wani abu da yake so ya zame mata dole ta yi shi. Da wannan shawara ya yi brush ya kwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi'a, daga shi kashe ni zaki? Ado kuma ya faɗa muryarsa yana cracking. Ga mutumin naku da mugun tsoron mutuwa. Gaba ɗaya biya ruɗe. Sa'ada ta kalle shi ta ga yadda jikinsa ke rawa, ta saki murmushin yaudara. Tare da faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka fito min da mijina cikin ƙoshin lafiya. Allah na gode maka da wannan muguwar mata bata cimma mummunan manufarta akan mijina ba. Sannan Alhaji, Allah ya ƙara tsare min gabanka da bayanka, ya kawar idanuwan maƙiya da mahassada. Hakikanin gaskiya Alhaji, Rabi'a ba ta son ka, duk macen da za ta iya zuwa mijinta uban ƴaƴanta fetur da nufin ƙona shi, yadda take masa ta wuce a misalta.
Allah ya kiyaye gaba Alhaji, da yanzu ka zama mushi. Ta ƙara shi magana tana wani firfir da ƙananan idanuwanta masu cike da zallan makirci. Tun sanda Sa'ada ta fara zuba zance, Rabia take tsaye tana kallon ikon Allah, wanda ya fi gaban mamaki. Bata taɓa ganin munafukan mace irin Sa'ada ba, iri-iri ta ɗora mata laifin da bata ji ba bata gani ba. Wallahi Alhaji, wallahi ka tattare ne Sa'ada ta haƙa min. Me zai sa na kashe ka? Rabia ta faɗa cikin rawar murya da son kare kanta. Duk da ta san da matuƙar wahala hukuma ya yadda da ita. Wawan mari ya fara ɗauke ta da shi, kafin cikin muzure da jan ido ya kalle ta ce, "Rufe mun baki shegen mata tsinanniya mutakabbira, marshiya tsoron Allah. Dama da zaman da nake da ke so yake ki ga bayana? To ta Allah ba take ba, lalatacciya kawai mai bakin hali." Da sauri Hauwa da kuma haɗe da Rufaida suka fito waje, Zakiya kaɗai suka baro a ɗaki. Ita kanta ko motsin kirki ba ta iyawa. Ga laulayi da ɗan bazan duka da ta sha abu 10 da 20. Rabia ta dafe kuma tunta da ya mara, idanuwanta na fidda kwalla take kallon shi. Kafin cikin raunin murya ta sake cewa, "Dan Allah Alhaji ka yadda da ni, ko kiyashi ba zan iya kashewa balle ran ɗan adam. Wallahi al'azim ba ni na saka fetur ɗin nan ba, duk sharrin Sa'ada ne. Yi min shiru munafika algunguma. Muddin kika ƙara sako mata ta 'yar arziki in albarka a wannan sai na yi rugurgu da ƙasusuwan ki kafin na tura ki riga." Hauwa ce ta matsa kusa da shi ta ce, "Haba Alhaji, idan hankali ya ɓata hankali ake sawa ya nemo shi. Yanzu fi sabilillahi ta tsawon shekarun da ka ɗauka tare da Rabi'a ba za ka iya shaidar ta ba? Alhaji, ba za ka iya fahimtar abin da za ta iya aikatawa ba da wanda ba za ta iya ba? Alhaji, kai ne baka sani ba, wannan matar taka wallahi bata shigo gidan nan da nufin alkhairi ba. Hauwa, zaman uba me kike min a gida da har yanzu baki tattara ko matsinki da shigun ƴaƴan kin bar min gida ba? Shin Hauwa, ko da kuɗin ubanki Malam Rabi'u Dillali ne gidan nan?" Girgiza kai Hauwa ta yi gami da kama hannun Rabi'a. Ta ce, "Zo mu tafi Rabi'a, Allah yana nan baya bacci, baya gingidi, komai daren dadewa gaskiya za ta yi halinta. Gida kuma ba inda za mu je, muna nan a cikinsa. Tunda mun haifa, wani kuma sai dai ta je masai ta gandar katan kashi." Da sauri hukuma ya sha gaban su yana faɗin, "Ba ku isa ba wallahi, sai kun bar min gidana. Ke ma Rabi'a na sake ki saki ɗaya. Ku bar min gidana ku ne ɗebo muku hukuma, kun dai san halina." Lukman ya saurin karɓe zancen ta hanyar faɗin, "Ai ko Abba sai dai ka ɗebi hukuma, domin ko iyayenmu babu inda za su je, za su yi zaman 'ya'yansu. Dama mu ne magadanka, don haka wannan gidan namu ne. Idan ka ji ba za ka iya zama da mu ba, kana da wasu gidajen, ka ɗauki matarka hukuma can." Mutuwa tsaye hukuma yayi, domin duk cikin 'ya'yan shi Lukman ya fi su kirki da biyayya. Yau gashi ya tsaya a gaban sa yana gaya masa magana. Ai ko ya ƙara fasa ta hukuma ya shiga zazzaga masifa da zage-zage. Rufaida ta saci jiki ta tafi majalisar Fatu ta kira shi. Ta riga ta san shi kaɗai ne zai yi maganin abbansu. Fatu ne kaɗai mutumin da ado hukuma yake tsoro. Fatu yana shigowa ya fito da wuka. Daga hukuma har Sa'ada suka kwasa da gudun bala'i suka shige falon Sa'adi tare da datse ƙofa. Banzaye ƙananan ƙwari. Da ku tsaya mana na nuna muku ƙwarewa ta iskanci. Kuma ka sani daga yau tsoho ka gama cin zarafin iyayenmu. Duk wacce ka sake zagi a gidan nan sai na daddatsa ka. Yazid Talaba ya kalli Hajiya Saratu Talaba a wulakanci tare da faɗin, "Ni fa mom, daɗin bakinki ba zai tasiri a kaina ba. Kawai ki bani dukiya ta da ke hannunki shine kwanciyar hankalinki a gidan nan." Zid, kai haƙuri mana, ba na gaya maka na yi waya da lauyana ba? Yayi tafiya ne, ka jira ya dawo. Dole sai ya nemi lauyan mahaifinku, ko za a samu a fitar da maƙudan kuɗaɗen nan da kake zance a kai. Baka harara ya balla mata. Jiya yake kamar ya ɗauke ta da mugun mari, rai ya ɓace ba gidan. Yana fitowa kai tsaye ƙofar gidan Salma ya yada zango. A halin yanzu babu wata ƴa mace da yake matsananciyar soyayyarta irin Salma. Kullum da santa da ƙaunar da yake kwana. Yau da kuɗin san ganin ta ya tashi, shi ya saka ya zo gidansu. Ko da Allah zai sa ya ganta ko ya ji sauƙi da raɗaɗin azababbiyar soyayyarta da yake wahala da shi. Ya faki motarsa a wajen gate, ya fito ya nufi gate ɗin gidan. Ya yi knocking. Sai ga mai gadi ya fito da ƙaramar ƙofa. Ya kalli Yazid Talba ya watsar. Saboda ya gano shi, kuma Alhaji Umar Sadauki ya yi mishi gargaɗi akan kar ya sake barin sa ya shigo masa gida. Har mai gadi ya buɗe baki da nufin ya zazzaga wa Yazid tijara. Sai kawai Yazid ya fito da bundle ɗin 'yan naira dubu dubu sababbi fil ya rimƙa masa a hannu. Mai gadi ya zaro idanuwa game da ciwo kuɗin da ke hannun shi. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa mallaka kuɗi irin wannan ba. Don haka jikinsa har karkarwa yake yi. Sai da ya haɗiye wasu shegun yawu kafin ya ce, "Me kake da buƙata Alhaji?" Wani shegen murmushi Yazid Talba ya yi. Kafin cikin isa da takama ya ce, "Salma nake son gani ko kuma ka nemo min lambar wayarta." Alhaji, halan baka san Salma ta yi aure ba. Cikin kaduwa da faɗuwa gaba Yazid yake kallon fuskar mai gadin. Da kira iya cewa, "Yaushe ta yi aure sannan wa ta aura?" Akalla ta fi watanni 3 da yin aure. Mijin yar uwarta da ta rasu, Barista Suleiman Abba Garkuwa ta aura. What? Barista Suleiman Abba Garkuwa fa kace? Ƙwarai ko shi ta aura. Mai gadi ya ƙara jaddada masa. Cikin wani irin kishi da tafarfasar zuciya Yazid ya ce, "Wallahi ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Na rantsi da Allah sai ya saka min matata. Muddin ina numfashi a doron duniya ba uban da ya sai aure Salma na bar shi ya rayu da ita. Salma ta wuce ni kaɗai dan ni kaɗai aka halicce ta." Ya ƙara shi magana yana wani irin huci, ya juya ya shiga motarsa.
Yayin da mai gadi ya bi shi da kallon mamaki, kafin ya mai da ƙofa ya rufe ya koma bakin aikinsa. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 24. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Cutan PCOS cuta ce da ta addabi mata da dama a duniya. Cuta ce da yake da wahalan ganowa duba da alamomin shi suna da rikitarwa. Cutan PCOS, wato Polycystic Ovarian Syndrome kenan, cuta ce da ke taɓa sinadarai wato hormones da kuma metabolism na jikin mahaifan mace. Cutan PCOS a yanzu yana ɗaya daga cikin cutan da ke hana mata haihuwa da kuma saka su yawan yin ɓari. Cuta ce da ke da alamomi da yawa kaman yin ƙiba ba tare da wani dalili ba, yawan kasala, rashin bacci, gashi a gemu, saman ciki da kuma saje, ƙuraje a fuska, baya da ƙirji, rikicewar jinin al'ada, ko dai jinin ya daina zuwa gaba ɗaya ko kuma ya ringa ma mace wasa, wato yana zuwa akai-akai, zubewan gashi, yawan kwaɗayi, yawan kamuwa da infection akai-akai, motsi a ciki, ɗaukewar sha'awa, rashin sha'awa, ƙaiƙayin matse-matsi da ma dai sauran alamomin shi. ‘Yar uwa, shin kina da wa'innan alamomin? Ko an tabbatar miki a asibiti kina da wannan cutar? To sha kuruminki domin nesa ta zo kusa. Program ɗinmu na 4 Weeks Reverse PCOS Symptoms Challenge program ne da muke ma mata masu ɗauke da wannan cutar. Muna taimaka musu wurin magance wannan cutar ta hanyoyi kaman ba su magungunan wannan cutar. Akwai kuma Sisterhood Group, wato group ɗin mata masu ɗauke da wannan cutar. A wannan group ɗin muna yin lecture domin wayar ma mata kai game da wannan cutar, a faɗa musu hanyoyin da za su magance su da wasu abubuwan ma da ka iya zuwa. Sannan akwai PCOS and hormonal imbalance reversal. Sannan akwai fertility treatment. Domin tuntuɓar mu, za a iya samun mu a shafinmu na yanar gizo na sada zumunta a WhatsApp ta wannan numba kamar haka: 08109388227. Za ki iya tuntuɓar mu a sauran shafukanmu na sada zumunta mai suna Lafiyar Mata TV. A TikTok muna nan Lafiyar Mata TV, YouTube Lafiyar Mata TV da Instagram Lafiyar Mata TV.